بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا، وكنتم أزواجا ثلاثة. وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم، ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. على سرر موضونة، متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون، جزاء بما كانوا يعملون. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تتقون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alaihi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى da muke ƙoƙarin kusantar Allah Maɗaukakin Sarki da kuma wayarwa da al'umma kai akan abubuwan rayuwa da ibada. Kwatsam sai muka ji labarin cewa an dakatar da ni daga limancin masallacin Apo. Wannan shi yasa za mu yi tafsiri yau a nan. Tafsiri dai ba za a daina ba, matuƙar muna da rai. Kuma ina muku albishir da ɗazun nan wasu daga cikinku sun ga baƙin da suka zo don su mun albishir akan babban masallaci da aka gina.
Allahu Akbar!
Allah ya nuna mana ikonsa. Mu ba faɗa muke da kowa ba, ba ma rigima da kowa. Hasali ma akwai wani abu da ake min take da shi a ƙasar nan. Shi ne me?
Ambassador of Peace.
Ambassador of Peace. Inda ba mai son zaman lafiya ne ni ba, sai in ce wanda ya dakatar da ni ban dakatar ba. To amma ni mai son zaman lafiya ne. Shi yasa ban ma koma masallacin ba, na zo in ci gaba da yin karatu a nan. Kuma zan yi amfani da wannan dama in gode wa 'yan Najeriya masu son zaman lafiya da suka ɗaga muryoyinsu a cikin Twitter da Facebook, suka nuna cewa lallai dole a goyi bayan gaskiya. Ba ni za a goyi baya ba, gaskiyar da nake faɗa cewa a daina me? Kashe mutane. In wannan laifi ne, na yadda a tsire ni a kan shi. Ba kawai a dakatar da ni ba, in za a kashe ni akan wannan na yadda. Kuma condition ɗin da muka bayar, wasu suna ganin shi ne ba daidai ba. Cewa idan ana so mu yi zaɓe, to a samar da zaman lafiya. Ba gobe ba ne zaɓen nan, nan da 2023 ne. Kaga kusan shekara guda. Idan mutum ya ji haushi ya ce akan wannan zai yi faɗa da ni, to kaman yana cewa ya san fa har 2023 ba za a daina kashe-kashe ba. Amma in ba haka ba, sai ya ce, to Allah ya kai mu, ai kafin lokacin ma za mu yi ƙoƙari a daina kashe-kashen. Mu ma mun fi so a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. To wannan sai ya nuna mana kai mai ƙaunar al'umma ne. Mu maganar da muke yi, al'umma ta fi ka. Abin da muke faɗa kenan, al'umma ta fi kowane mutum. Ina fata kuna fahimta ta, ‘ya'yana. Duk ɗana ya san wannan saƙon, al'umma ta fi ni. A kaina kar a cutar da al'umma. A kanku kar a cutar da al'umma. A kan wani yana son mulki ko yana jin daɗi, to kar a cutar da al'umma. A daina kashe mutane, ku kuma ku je ku yi mulkinku. Wannan shine abin da muka faɗa. Na yadda da ku in kuka ce akwai buƙatan ku bani shawara akan kalmomin da zan faɗa. Wannan yana da kyau. Da haka ma wannan abu an kusa daidaitawa, za a shirya, za a koma in Allah yadda. Za a koma. Amma wa in udtum zahara al-fasadu.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
In muka komo kan karatunmu, kun san jiya mun fara karanta wannan ayar, cewa evil has appeared in land and sea because of what the hands of men have earned, that he may make them taste a part of that which they have done, in order that they may return. See, travel in the land and sea, how was the end of those before you? Most of them were idol worshippers. Quran chapter 42, verse 40, 41, verse 42. And the verse, my humble listeners, is clear in explaining that evil has appeared As a result, many hitches are manifesting. The rain is withdrawn from the land, and this is followed by famine, and it is withheld from the sea, adversely affecting the animals which live in it. It places where rain falls with no shortage, insecurity and other unrest made life difficult. A nan abin da muke cewa shine, ayar da aka karanta ta nuna mana ɓanna ta bayyana a bayan ƙasa da kuma cikin teku. Da ƙasa inda babu ruwa, da teku inda ruwa ne, duk ɓanna ta je ta bayyana a wajen. Me yasa? Saboda abin da mutane suke aikatawa. Ba ma goyon bayan masu kashe-kashe, kuma ba ma goyon bayan masu ba su kariya a fake ko a ɓoye. A fake ko a ɓoye ko a bayyane, duka kowanne aka yi ba ma goyon baya. Abin da muke cewa shine a bar mu mu rayu. Wata jarida daga New York, ka san wannan abin sai mayar da ni wani international figure. Wata jarida daga New York sai suka yi hira da ni, suna tambaya na. Na gaya musu irin waɗannan abubuwa. Abin da muke cewa, a bar mu mu samu roman demokuraɗiyya na haƙiƙa. Roman demokuraɗiyya na haƙiƙa na gaske shine ya zamana cewa wato mutane ransu an tsare musu shi. Wannan shine babba daga cikin fundamental human rights, ko? Right to living. Kuma in ka duba constitution ɗin Najeriya, babban aikin da aka ba wa hukumomi shine tsare ran mutane. ‘Yan uwa, a baya mun yi ta kushe wa wasu akan babu tsaro. Mun yi ta kushe wa gwamnatocin baya akan babu tsaro. Akwai shekarar da a Jos in aka sa karatu na sai a ce ga malam mai bama-bamai. An yi haka? Me yasa waccan gwamnatin ba su damu ba? Dan me yanzu wasu in an ce me yasa babu tsaro za su damu? In ka ji haushi ya nuna ba ka son a samu tsaron kenan. In muka koka, ai ba ma kokawa sai an kashe mutane. To in muka koka, ku hukumomi sai ku ce mun ji kukanku, sai mu gane cewa kuna son ku yi abin ya gagare ku ne. Amma in kuka ce me yasa za mu koka, to sai mu ce da gangan kuke yi. Duk da cewa ni ba na zargin cewa watakila akwai hannun hukuma kai tsaye a cikin wannan abin da ya faru. Ba ni da shaida a kai. Amma koma wane ne ya yi, 'yan Najeriya sun nuna masa su suna son ƙasar, suna son ƙasarsu ta zauna lafiya, suna son ran talaka ya zauna lafiya. 'Yan Najeriya sun fito sun yi voicing haka. Don haka ƙarfin gwiwa aka ba mu. Wa in udtum udna. In kun kashe mutane, wallahi za mu ce kashe mutane ba kyau. Bayan mun ce masu kashewan sun yi laifi, muna cewa 'yan ƙasa su yi haƙuri. Muna cewa 'yan ƙasa su yi addu'a. Sannan kuma muna cewa gwamnati ta tashi ta yi aikinta. Don haka kalmar tunzirawa za ta iya dacewa da kowa amma ban da ni. Saboda ni ina iya ƙoƙarina wajen samar da zaman lafiya a ƙasar nan. Internationally an yi recognizing hakan, baka sani ba. Ni mai kira zuwa ga zaman lafiya ne. Har ma wasu Akan ƙoƙarin sai na samar da zaman lafiya tsakanin Musulmai da Kiristoci, in suka tashi sukata me suke ce mun? Malamin interfaith. Haka suke ce mun. Dan zaman lafiya da nake kira da shi, wannan ya hana ni in yi kira zuwa ga zaman lafiya? Bai hana ni in yi kira zuwa ga zaman lafiya ba. Kuma a aikace a rayuwata akwai zaman lafiya ko babu?
Akwai. Ya nuna.
Ya riga ya nuna. Saboda haka muna kira ga hukumomi su yi ƙoƙari su fahimci su wane ne masu ƙaunar ƙasar nan, su waye masu ƙaunar aljihunsu. Wannan ɓanna hannunku ne ya aikata. Kullum ina cewa mutanen ƙasa laifinku ne, kai kayi kaza, talaka kayi kaza, ku kuma masu 'yan boko kun yi kaza, 'yan siyasa kun yi kaza, malamai sun yi kaza, kowa ina faɗa masa rabansa. Saboda haka in aka ce ga inda na yi ba daidai ba, ni abin da na yi celebrating, ka sa abin da na yi celebrating akan wannan abu, ka sa abin da na yi murna a kai? Kasancewar ba zargina ake da goyon bayan 'yan ta'adda ba. Wannan ya ishe ni alfahari.
Tabbas.
A lokacin da ake ta'addanci a ƙasa, ake kashe mutane, sai ba a zarge ni da taimakawa 'yan ta'adda ba, sai aka zarge ni da tsananta wa 'yan ta'adda da kuma gwamnati cewa ita ma ta tashi ta yi aikinta. Wannan ba abin zargi ba ne, ina so a rubuta shi a tarihina.
Insha Allah.
Saboda haka wannan aya a sarari take wajen bayyana cewa ɓanna ta bayyana. Saboda haka sai ga matsaloli suna faruwa iri-iri. Wani waje a rasa ruwan sama, wani waje a shiga yunwa, wani waje ruwa a teku ya ja. Jiya har na muku misali da abin da ake kira Lake Chad ko? Ai yana daga cikin abin da dole mu yi magana ma hukumomi su janye, su yashe Lake Chad. Mutane su to a samu zaman lafiya ma a wajen. Ai zaman lafiyan nan shine komai. Kuma wallahi ba za mu daina magana akan cewa a samu lafiya ba, a samu zaman lafiya ba. Da haka ni sharaɗina na in koma masallaci a fili yake.
Tabbas.
In dai an yadda zan yi wa'azi akan kashe-kashe, to zan koma. Amma in halatta kashe-kashe, in za ka bar limamin Makka ba na so. In dai in halatta jini, zub da jini ne, to wallahi ko limamin Makka ka ban so.
Ko kuma kai shiru.
Ko kuma a ce ana kashe mutane in yi shiru, ba zan iya ba. Amma in ka ce in zaɓi kalmomi da zan faɗa, eh, ka taimaka mun. In ka ce na faɗi kaza in warware saboda bai dace da abin ba, in kawo kaza, in na ga ya dace zan karɓa. Wato gaskiyar wasu ne da suka ce ina da ra'ayi. Kuma mutuntaka kenan, duk ɗan adam yana da ra'ayi, kuma ina da taurin kai, amma kuma ina da laushin kai. Dan Allah, galibin ku nan ai ƴaƴana ne ko? Ni na haife ku? Kaɗan ne na haife su daga ciki ko? Sauran ƴaƴan unguwa gaba ɗaya sun zama ƴaƴana saboda taurin kai?
Kowa abokinka ne malam.
Saboda laushin kai. Kowa abokina ne. Alama ce ta laushin kai. Ina fata ana fahimta. Da haka muna godiya ga ƴan uwa da suka ba da gudunmawa, musamman ma daga ƙarshe-ƙarshen nan. Da farko kowa ya kira ni a waya jiya da daddare, jaje yake mun. Amma da safe da masu zuwa da mai kiran waya, kowa kawai barka yake mun.
Har mu ma mabiya.
Wallahi ko kowa aka gan ku sai a muku barka. Saboda me? Mun ci nasara. Talaka ya ci nasara, ƴan uwa. Akan wannan abin talaka ya ci nasara, musamman waɗanda ake mayar da su marayu, musamman waɗanda ake mayar da su zawarawa, musamman waɗanda ake garkuwa da su, Musamman waɗanda ake ƙone garuruwansu, musamman wanda aka yi fyaɗe ma uwarsa a gaban shi, musamman wanda aka wa yar shi fyaɗe a gaban shi, musamman wanda aka wa ƙanwar shi fyaɗe a gaban shi, musamman wacce aka mata fyaɗe haka kawai, aka ba irin cin mutuncin da ba a wa bil'adama ba a jihar Zamfara,
Garin wasu.
Jihar Niger, jihar Sokoto, waɗannan wurare da sauran ire-irensu, ba irin cin mutuncin da ba wa bil'adama ba.
Ana kai.
To sai ya zama na mutanen nan da sun zama ba su da voice, ba mai magana domin su. Yanzu sai suka ji voice ya fito, sai suka ji mai magana domin su ya fito. Sai aka ce za a dankwafe shi, sai 'yan Najeriya suka ce a'a, Ba su yadda ba.
Ba mu yadda ba.
Waɗanda suka yi rubutu a Twitter da Facebook ba za ka iya kirgawa ba. Waɗannan kar ku ɗauka ni kuke karewa, ku ɗauka kuna kare mara gatan nan ɗan Najeriya da ake cin zarafinsa, domin su nake wakilta, marasa gatan nan 'yan Najeriya da ake cin zarafinsu, ake kashe su, ake wulaƙanta su, aka mayar da tafiya daga nan zuwa Kaduna ta zama kamar tafiya lahira.
Da gaske.
Kana so ka tafi Kaduna, da an ce ma Kaduna yanzu sai ka ji kaman an ce maka ga tiket ɗin lahira. Ga Alaramma ya kasa zuwa Kaduna, matarsa an mata operation, an samu Abdurrahman Sudais, amma ya ce kar kowa ya taso daga Kaduna ya zo suna, don yana ƙaunarsu, kar a je a kashe su ko a yi kidnapping ɗinsu. Shi kuma ya kasa tafiya, matar tasa 'yar Kaduna ce, ba dama ya kai ta. Dole ne mu canja yanayin. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu fahimci yadda ake al'amura hatta a waya. Saboda haka sai bala'i ya zo ya samu hatta dabbobi da suke rayuwa. Wurin da ruwan sama ma yake sauka an hana noma. ‘Yan uwa, talakan Najeriya ne fa za a ce ko ku ba da kuɗi kaza ko kuma ba dama ku je girbi a jihar Niger, a jihar Zamfara, a jihar Sokoto, a jihar Kebbi, duk an yi wayannan abubuwa. Jihar Kaduna, yankin Birnin Gwari, duk an yi wayannan abubuwa. Ina kyautata zaton jami'in gwamnati ne mai ci ya ce 'yan ta'addan nan in muka yi wasa za su iya kifar da Najeriya gaba ɗaya. To kun yadda mu yi shiru sai an kifar da Najeriya? Gara mu yi magana a yanka mu, Najeriya ta zauna lafiya. To ka gani ko? A yafe musu. It is also clear from deeper consideration of the verse that whoever disobeys Allah in the earth has corrupted it, because the good condition of the earth and the heavens depends on obedience to Allah. Hence it says in the hadith, which was recorded by Abu Dawuda, "Lahaddun yuqamu fil ardi ahabbu ila ahliha min an yumtaru 40 sabahan." Ha? Wato in muka lura da ayan nan da kyau, in muka lura da ayan nan da muke magananta, zaharal fasadu, kai ka karanta mu, to za ta nuna mana cewa duk wanda ya ƙi bin Allah a bayan ƙasa, to fa ya lalata ƙasa, ya kawo ɓarna, ya kawo corruption a bayan ƙasa. Kuma abin da muka ce sai mun yi faɗa da shi a ƙasar nan shine corruption. Shi ya haifar mana da wannan kashe-kashe. Kuma mu abin da muke so shine, ba mu ce kar kowa ya samu kuɗi a jikin gwamnati ba, amma ya zama akwai doka da ta ce a baka wannan kuɗin. Ka bi doka ka samu kuɗin ƙasa, ka yi aiki ƙasa ta baka albashi, ko ka yi kwangila in kana cikin waɗanda aka ce ka yi kwangila ɗin, ka ci riba, ka yi kaza, ka yi kaza, duk wannan abu ne wanda muke ƙaunar shi.
Amma a ce ana ɗiban kuɗin ƙasa ba bisa ƙa'ida ba, har ƙasanmu ta kasa riƙe jami'o'i, kullum ana yajin aiki. Jiya na faɗa, na ce tun a gwamnatocin baya ake ta yarjejeniya da malaman jami'a, sai a yi rufa-rufa, sai sun dawo, sai in wata gwamnatin ta zo sai a sake shiga yajin aiki. Me yasa ba za a yi once and for all ba? Me yasa ba za a yi ba? Irin waɗannan abubuwa su ne idan na yi magana sai ya zama na cewa wani yana da kusanci da hukuma, sai ya ga wai ya fi mu ƙaunar hukumar, wai saboda yana samun kuɗi a jikinta. Kai dan kana samun hukuma ne kake santa, mu kuma muna son ƙasarmu ne da talakawan ƙasarmu, ƙasar ta zauna lafiya ta yi kyau, ba mu damu da abin da za mu ci ba. Zan iya gaya maka sunan motar da nake shiga, zan iya maka bidiyon gidan nan ka ga irin ginin. Saboda wannan yanayi da Allah ya gyara ƙasa, kar ku ɓata ta. Shi ya sa aka ce bin Allah shine gyaran ƙasa. Ka san bin Allah? Ha? Ka san bin Allah? Kaga kowa ya yi shiru ko? Saboda baya so ya faɗa a gabana. Galibin ku in aka ce bin Allah, sallah za ku ce da azumi, ba haka ba ne? Wannan ƙaramin bin Allah ne, Allah gafarta malam. Babban bin Allah ka kyautata wa ɗan adam, shine babban bin Allah. Da Allah ya ce wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, sai ya kawo ɗan adam gaba, ya ce wa bil walidaini ihsana. Ka bi iyayenka. Amma ka zo ana magana, ai wallahi ni ko babana ne ya ce baya son gwamna, to ba ni ba shi. To kaji bala'i ya faru ai. To shi yasa aka ce haddi da za a yanke, hukunci da za a yanke wa mai laifi ya fi hukunci da za a yanke wa mai laifi ya fi a muku ruwan sama na shekara guda. Don Allah ka kashe batir ɗin, zai mutu. Ina fata ana fahimta. Hukunci da za a yi wa mutum in yayi laifi ya fi a ce an yi ruwa shekara guda. Any prescribed capital punishment which is carried out in the land is better for its people than if it were to rain for 40 days. Kaji? A yi wa mutum haddi. In baka gane karatun da ake faɗa ba, a hukunta ɗan ta'adda guda ɗaya, a kama ɗan ta'adda a masa hukunci, ɗan ta'adda guda ɗaya ya fi a yi ruwa shekara kwana 40 a Najeriya. Rashin haddi ba ƙaramin bala'i ba ne. A ƙyale 'yan ta'adda, wai ana maganan cewa wai yanzu 'yan ta'addan nan za a ba su, wane ne, amnesty ko wane ne, wai za a yi yarjejeniya, za a yi. Aka tambaye ni, ka goyi baya? Na ce in shi ne option na ƙarshe, in ba wani option sai wannan, to a je a ba su amnesty, a yafe musu, a musu menene, duka a yi musu don a zauna lafiya. Amma fa
gajiyawa
yana nuna iya ƙarfin gwamnati, yana nuna gwamnati ta gajiya. Domin kamata yi gwamnati ta iya kama su, ta murɗe su, ta duk, ta kata-kata da su. Suna jin tausayinmu in sun zo, in sun samu ƙauyukan mutane? Suna jin tausayinmu in sun kama matanmu? Suna jin tausayinmu lokacin da suke ɗiban 'ya'yanmu? To don me za a tausaya musu? In ka ga mutum yana tausayin 'yan ta'addan nan, ka bi shi a hankali.
Yana tare da su.
The reason for that is that if the prescribed punishments are carried out, it will deter the people.
Most of many of them from violating the preventions, most or many of them from violating the preventions of Allah. If they give up sins, this will be a cause of blessing in the skies and the earth. Abin da yasa aka ce haddi ya fi, saboda idan aka yi hukunci guda ɗaya a bayan ƙasa, to zai hana mutane da dama, mafi yawan mutane ba za su yi ba. Ai da ana hukunta 'yan ta'addan nan, wallahi da ƙasar nan ta zauna lafiya. Akwai wanda zai ta'addanci ne? Ya ga ana hukuntawa, amma an ƙyale su. Ce ai an yafe musu, ai ana sulhu da su, ai wane ne wane ne. Na faɗa maka, in ya zama sulhun shine last option ayi. Mu dai abin da muke so shine me? Zaman lafiya. When Allah destroys the evil Antichrist and his followers and Yajuj wa Majuj, it will be said to the earth, "Bring forth your blessing." Then groups of people will eat from one pomegranate and will seek shade beneath its skin. And the milk of one pregnant camel will be sufficient for a group of people. This will only be because of the blessings that will result from obedience to Allah. The more justice is established, the more the blessings and good things will increase. Wato lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai rusa shaidanci, musamman na Dujal. Ka san abin da yasa kaga gaskiya tana da wahala, saboda lokacin Dujal ya kusa. Kuma wani abu da nake so in daɗa tunatar da mutane, na taɓa faɗa a wani bidiyo, yana nan an taɓa sharing ɗinsa. Na ce cin nasarar ta'addanci shine kowa ya ji tsoro ya kasa magana.
Tabbas haka ne.
Shine cin nasarar ta'addanci. Da 'yan ta'addan cikin jeji masu bindiga da wakilansu da ke cikin gwamnati ko cikin gari, abin da suke so shine mu tsorata, mu yi shiru, ana kashe mutane. Idan muka zo mu ce innal hamdalillah nahmadahu wa nasta'inahu, kun sani cewa yanzu ƙarshen duniya ya zo, sai ku yi ta haƙuri a yi ta kashe ku, domin haka Allah ya so. Ba shine karatun da ake so mu yi ba?
An wuce nan.
An riga an wuce nan.
Tabbas.
Mun riga mun kai, mun tsaga, mun ga jini, mun gane mahimmancin mu tsaya mu gaya wa kawunanmu gaskiya. Kuma mutane abin da suka yi ta tunani da farko shine in an ce na bar masallacin Apo kaman wai na bar Abuja ne. A'a, ai masallacin da baibayi ya mun.
Gaskiya. Tabbas.
Idan aka ce bana masallacin Apo, an bani yanci ne.
Tabbas.
Saboda na farko dai ka daina jingina ni ma jikin wata majalisa ko wani kaza da kaza. Shi yasa ka gani in ana cewa National Assembly Mosque, ni cewa nake yi Apo Legislative Quarters Mosque. So da ni ba wai damuwa ta ce wai in je, ina son je National Assembly bayan contesting ƙuri'a ba.
Kuma za ka ci
Ba ka tsammanin cewa dan dai 'yan ƙuri'un nan da za a je National Assembly, wallahi zan iya ci.
Muna bayan ka Allah.
Kai ma a baya an gani.
So da haka zamana a jikin masallacin yakan ɗan bani ma ɗan wato wani ɗan ji kunyan kar in yi musu abin da ba sa so. Nakan ɗan ku lura da kalamuna in ina yi a wajen, nakan ɗan auna su.
Choosing what?
Ina choosing words ɗin da zan faɗa. To, bari muku misali da wani abu. Jiya aka rubuto wasiƙa ko? A tambayar karatun jiya aka tambaye ni, aka ce tunda ana zargin lalata kuɗin ƙasa a hukumar soja da 'yan sanda, me yasa ba za mu yi kira A wargaje su ba. Na ce a'a. Ko kun manta?
Haka.
Na ce yanzu da 'yan sandan da sojan ma muna cikin wannan halin, to ina ga babu su? Ina fata ana fahimta. So da haka mu muna taimakon ƙasarmu ne, ita muka damu da ita. Nan da shekara mai zuwa, in Allah ya yarda, by 2023, ba muna April ba?
Insha Allah.
Shugaban da yake kai yanzu shine?
Ba shi ba zai zama to ba.
To kana so karatu na kar ya dace da lokacinsa?
Ba zai yi ba.
Sai wannan shugaban ya tafi sannan in fara faɗan gaskiya?
A.
To duk ni mutane na ne, kowace gwamnati ta zo, ni ɗan Najeriya ne. Allah ya sa mu dace. Kuma kullum muna musu addu'a ai, amma ba cewa muke Allah ya ɗora su akan talaka su zalunce shi ba. Cewa muke Allah ya ba su ikon sauke haƙƙin talaka.
Haka, a kyauta.
A kyauta kuma muke yi. So da haka idan an samu adalci a bayan ƙasa, to arziki zai da walwala za su samu, yalwa za ta samu. Alamar gwamnati tana yin adalci shine a samu walwala a ƙasa, a samu sauƙin rayuwa. Ba yanda za a yi da adalci da ƙuncin rayuwa su tafi, ba za su tafi tare ba. Karka ma ka fara, "Ai wallahi mu tun da gwamnan nan ya zo yana adalci a jiha, yanzu mutane da ƙyar suke cefane." Dan Allah, wannan yayi?
Ina.
Ka sake ji a kunnen ka gaji ko yayi.
Ba su haɗu ba.
Gwamna, tun da wannan gwamnan ya zo yana adalci a jiha, yanzu mutane da ƙyar suke cefane.
Madalla, kenan.
Kaga wannan ai shine ta'kidul zammi bima yushbihul madaha kenan. An tsananta zargi ne amma da abin da yake yabo. Ba yabo kake yi ba in ka ce ai gwamnati mai adalci ce amma abinci yayi tsada. Ba yabo bane wannan, zagi ne kake. Saboda adalci yana samar da walwalar rayuwa. Da haka muna kira ga masu irin waɗannan kiranye-kiranye su daina, su dinga gaya wa shugabanni cewa alamar gwamnatinka tana da kyau shine 'yan ƙasa su yi walwala, a daina kashe 'yan ƙasa, a dinga samun sababbin kamfanoni suna shigowa suna kafa masana'antu, 'yan ƙasa na samun aiki, makarantu na yayewa ba a tafi, yara suna zuwa makaranta suna samun admission ba tare da sun ba da cin hanci ba, to gwamnati ta yi kyau. Allah ya samu dace. Don haka shi yasa a gaba ake ce mana, it was report mai ɗaurewa 'yan kashe-kashe gindi idan ya mutu, to tastarihu minhu ibadu, bayi sun huta. Na san ko babar Turji ta yadda in ya mutu an huta. Ko ba haka wani?
Haka ne.
Ko kana son shi? Kana son Turji, ai kai wa Turji ka zabi. Ka fahimta? So da ka and the animals, hatta dabbobi, in mutumin banza ya mutu, bishiya, dabbobi, mutane duk sun huta. To kana cikin mutane, dole ka so cewa mai shedanci a kama shi a hukunta shi. Another important lesson from the verse is whatever tragedy we witness is a test, a part of that which we have done. Allah tries us with the loss of wealth, souls, and fruits as a test and as a punishment for what we have done. The expected result for this divine test is for us to order that they return, so that they return from disobedience. This is like the verses which says, Nam, Wa qatta'nahum.
وقطعناهم.